Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Masu sauraro, zan yi amfani da wannan dama na yi muku albishir da cewa yayin da wannan littafi namu mai suna Tafiyar Ceto zai riƙa zuwa muku da daddare, shi kuma wani sabon littafi da muke tare da shi mai suna Samaza Gudu zai riƙa zuwa muku a kowace safiyar kowace rana. Mai sauraro, kana sauraron littafin Tafiyar Ceto kashi na 8, wadda ni Bashir Abdulaziz Bulangu na rubuta kuma nake kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya inda Zafar da Suhila suka fito daga ɓangaren mahaifiyarsu suka nufi ɓangaren da mahaifin Sarki Saidun Najabi yake kai tsaye. Suna isa falonsa suka tarar da Jaihan, Samira, Samjir, Aftar da kuma Razik a durƙushe a gabansa. Wasu na kuka a fili, wasu kuma hawaye ne kawai ke zuba a cikin idanunsu. Ko da higarsu cikin falon suka yi arba da irin wannan baƙin kurtu da ke a hannunsu a gaban Sarki Saidun Najabi guda biyu. Aiko da ganin haka sai suka fahimci abin da ke faruwa. Take hankalinsu ya tashi ba tare da sun sani ba, kawai sai wani zazzafan hawa ya fara zubowa zuwa kumatunsu, jiri kuma yana neman ɗibarsu. Bahiri suka durƙushe ƙasa suna shekar kuka. Nan take Sarki Saidun Najabi ya miƙe akan kujerar da yake zaune a kai tun bayan dawowar hayyacinsa, ya fara magana, muryarsa tana rawa, tana tambal-tambal kamar zai ɓarke da kuka kuma da ihu a lokaci guda. Ina mai rantsuwa da darajar iyayena da kakannina, sai na ɗauki mataki akan duk wanda ya kasance yana da hannu a cikin wannan mummunan aiki, sai na halaka shi da kisa mafi muni. Kai idan da sarakunan duniya ne suka haɗu suka aikata haka a gare ni, sai na yaƙe su da yaƙi mai tsanani, ko da zan rasa rayuwata da dukkan abin da na mallaka, sai na ɗauki mataki. Saboda haka ya ku ‘'ya'yana kuma rayuwata, kada ku damu. Ina so ku kasance cikin ƙarfin gwiwa a duk lokacin da wata matsala ta same ku, domin bayyana damuwarku a zahiri nasara ce ga wanda yake son ƙuntatawa rayuwarku. Saboda haka yanzu ina mai umartar ku a matsayin dokokin wannan birni namu da ku natsu mu yi bincike mu gano yadda wannan al'amari mai cike da ruɗu ya faru. Ai ko da suka ji wannan batu nasa, take suka sha da hawayensu, wani ƙarfin gwiwa ya zo musu, suka tashi suka kama cin alwashi ta hanyar rantsuwa darajar iyayen nasu, suna masu cewa sai sun ɗauki ran wanda duk yake da hannu a cikin raba su da iyayensu, sai sun tura shi kiyama ko mutum ko aljan, sai sun yaƙe sun tura shi barzahu, ko da hakan zai yi silar su ƙare rayuwarsu wajen ɗaukan fansa. Bayan haka sai Sarki Saidun Najabi ya ba da umarnin da kawo barorin da suka nuna waɗannan baƙaƙen kurtai, sannan ya tura a kirawo shugaban masana na ƙasar kuma mai kula da gidan da ake ajiye duk wani tarihi da ma duk wani rubutaccen abu na masarautar baki ɗaya, wani tsoho mai suna Marisu. Daga nan kuma sai Sarki Saidun Najabi ya sake tura wani mutum daban da ya je ya kirawo masa shugaban bokaye da matsafan ƙasar mai suna Kalkir. Bayan waɗannan mutane duka sun haɗu, sai sarki ya sa aka gabatar masa da waɗannan mataye guda uku da aka samu waɗannan baƙaƙen kurtai masu kama ɗaya a hannunsu. Matan sun haɗar da baiwa Annira da kuma mata biyu daga ɓangaren Shabila da Jaida'atu. Bayan gabatar da su, sai Sarki Saidun Najabi ya daka musu tsawa yana mai cewa, maza ku yi mana jawabin yadda kuka sami wannan kurtu. Cikin rawar jiki baiwar da ke daga ɓangaren Shabila ta gabatar da bayani kamar yadda ta yi wa su Jaihan na farko, kuma ta yi rantsuwa da cewar iyakar abin da ta sani kenan. Nan baiwa ta biyu wanda daga ɓangaren Jaida'atu take, ita ma ta gabatar da bayanin cewa tana bincike ne a lokacin da Sanjid suka ba su umarnin haka shine ta sami wannan kurtu, kuma ta yi rantsuwa da cewa ita ma iyakar abin da ta sani kenan. Daga nan kuma Annira, wanda sarki ya matuƙar gane ta, ta gabata. Ko da sarki ya kalle ya take daka mata tsawa ya ce da ita, maza ki yi mini bayanin yadda kika ɓatar mini da matata munafuka. Annira cikin shekar kuka ta gabatar da bayaninta kamar yadda ita ma ta yi wa Zafar da Suhila da farko.
Na ita ma ta rabka rantsuwa tamkar yadda saura suka yi. Wadda waɗannan bayi mata suka gama ba da bayani dangane da yadda suka samu waɗannan baƙaƙen kurtai, sai Sarki Saidin Najabi ya ba da umarni da a maida su a kule kafin a gama tabbatar da gaskiyar bayanan da suka bayar. Aiko kafin ya gama rufe bakinsa, masu fihi da fishin wani sun yi sama da su, sun yi waje da su tamkar sun ɗebi wasu rubabbun tsumokara. Ko da sarki ya gama da wannan shafin, sai ya juya mai da kallonsa zuwa mutane biyun da ke durƙushe a gefensa, kamar dama su ma jira suke dawo kansu, domin tun kafin ya yi magana suka ƙara miƙa gaisuwa a karo na biyu. Waɗannan mutane biyu ba kowa ba ne face Tsoho Marisu da kuma Boka Kalkir. Tsoho Marisu, wanda shine daga farko dogo ne sosai kuma ya tsufa ainihin, domin gaba ɗaya gashin jikinsa ya yi fari fat, babu alamar baƙi. Sannan yana da wani dogon gemu wanda ya cika haɓarsa, gemun kuma yana haɗe da wani siririn saje a jikinsa. A lokacin kuma yana sanye da wata doguwar farar falmaran ɗin riga mai ɗan gashi-gashi, sannan kansa na rufe da wani jan yanki wanda ya rufe masa kai har zuwa kafaɗunsa. Boka Kalkir, wanda ke zaune kusa da Tsoho Marisu kuwa, gajere ne sosai, sai dai yana da matuƙar faɗi da kaurin sassan jiki. Haka kuma fuskarsa wanda ta cika faɗi da wasu ƙwala-ƙwalan jajayen idanuwa, babu gashi ko siri ɗaya a jikinta. Sannan Boka Kalkir ba wani tsoho ba ne, duk da ba za a iya kiransa da matashi ba, domin shekarunsa sun kai 50 da ɗoriya. Kayan da ke sanye a jikinsa kuwa gaba ɗaya kaya ne da aka yi su da zallar fatar kare, wanda ya haɗa hada jakar bokancinsa da ke rataya a kafaɗarsa. Wani abu bayyananne da kowa sani a gabaki ɗayan birnin Farisa shine tsakanin duk wani masani da matsafi ko boka ba a ga maciji, domin babu shiri ko na misƙalar zarrata a tsakaninsu, domin a koyaushe masana na wannan ƙasa suna ganin cewa matsafa ba su da wani aiki wanda ya wuce ƙirƙirar fitina a duniya, domin su ne yawancin makasudin haɗa sarakunan duniya da dama faɗa daɗi da ƙari. Kuma sun ce matsafa kawai suna aiki da 'yan dabaru ne, ba wai cikakken ilimi ne da su ba, domin kuwa a lokuta da dama aljanu ne ke ba su bayanan da suke dogaro da su, yayin da kuma ba sa iya amfanar da kowa, balantana su ƙirƙiro wa al'umma mafita akan masifar da ta zo ko ta addabe su. A ɓangaren matsafa kuwa, cewa suka yi gaba ɗayan masana ma'abota girman kai ne, sannan duk masanan ƙasar saboda girman kai da izza akan abin da suka sani za su iya fitowa wata rana ma su ce sarakai ba akan daidai suke ba, domin kusan wannan ma shine Ummul aba'isin gabar da ke tsakanin masanan da matsafan. Kuma abin ya samo asali ne kusan shekara 50 baya da suka gabata, a lokacin da mahaifin Sarki Saidun Najabi ke mulki, wanda a lokacin masana su ne waɗanda suke da faɗa aji a wajen sarakai, ba bokaye ba a ƙasar, inda su kuma bokayen ƙasar sai hakan ya riƙa sanya bokayen matuƙar jin haushi da kuma ƙona musu rai, ganin yadda masana ko aljani ba za su iya sarrafawa ba, amma a ce su ne wanda za a riƙa yadda da su kamar su ba su da wani amfani. Ana cikin haka, wata rana sarkin bokaye na wancan lokaci mai suna Dannakir, yar husuma ta haɗo su da shugaban masana na wannan lokaci mai suna Sairani, akan ya ba da shawara ga masarautar cewa ya kamata duk shekara a riƙa gudanar da wani biki na tsafi ko da sau ɗaya ne, domin masarautar ta ƙara albarka. Sai shi kuma shugaban masana na wancan lokaci ya hana. Tun daga wannan lokaci ya ɗauki alwashin cewa duk abin da zai yi ya ga cewa sai ya tozarta darajar masanan ƙasar sai ya yi. Tun daga wannan rana ya ta ƙulle-ƙulle har sai da ya yi nasarar tura wani shaiɗanin aljani ya ga jikin Sairani, inda shi kuma aljanin ya riƙa sanya Sairani ya riƙa ja da sarki, har daga ƙarshe shugaban bokayen nan ya yi kutun-kutun ya ce da sarki duk masanan ƙasar shirinsu shine su karɓe mulki a wajen sarkin su mallake masarautar, domin da kansa ya ji hakan a wajensu suna cewa wai shi jahili ne. Haka dai ta sukar shugaban masana a wajen sarkin, sannan kuma yana sa aljaninsa yana saka shugaban masanar ƙasar kwaɓa tare da jayayya da sarkin, har sarkin ya sa aka cire shi daga mukaminsa kuma ya ɗaure shi, sannan aka hana masana tara mutane su riƙa ba da ilimi, sannan kuma kowa ya tsane su aka riƙa tsangwamar su, aka kuma haramta musu aiki da Kusantar gidan sarautar gabaki ɗaya. Sannan aka kori da yawa daga cikin ƙasar, wasu kuma aka ɗaure su. Sai bayan da Sarki Saidin Najabi ya hau mulki ne ya dawo da wasu zuwa masarautar, yake aiki da su jefi-jefi, sannan ya hana a riga tsangwamar su domin sanin muhimmancin su da ya yi, kuma kasancewarsa wanda bai yarda da tsafi ba 100%. Wannan shine asali da kuma dalilin gabar da ke tsakanin masanan ƙasar da matsafan cikinta. Don haka ko da yanzu ma haka da shugaban masanan ya san yana da masaniyar kiran da aka yi masa ya haɗar da shugaban bokayen, da sai ya yi jinkiri har sai ya tafi kafin ya zo wajen, ko da za a yi masa hukunci bisa rashin zuwansa a kan lokaci. Ko da Sarki Saidin Najabi ya maido da dubansa ga Boka Kalkir da kuma Marisu, sai ya kalle su cikin nutsuwa, sannan fuskarsa ɗaure da nuna rahin wasa a cikinta. Don haka sai su ma suka yi ga taitayinsu. Sarki Saidin Najabi ya gyara murya ya ce da su, ya ku waɗannan hadimai na musamman a gare ni, ku yi sani da cewa yau ba na kira ku nan ne don wani abu ba face wani babban al'amari da ya faru a wannan ƙasa da ma wannan gida na sarauta baki ɗaya, wanda kuma na san kun san komai dangane da annobar da ta bayyana jiya ta sanya mutane barcin da ba mu san dalilinsa ba. Daɗi da ƙari, bayan yayar wannan bala'i kuma a nan gidan sarautar muka tashi da wani sabon al'amari na rashin ganin mata yana gaba ɗaya, domin yanzu haka an ɗauke su ba mu san a inda suke ba. Ko da Sarki Saidan Najabi ya zo na a zancensa, sai ya yi shiru yana kallon su kafin ya ci gaba da zancensa. Wajen wannan zance na Sarki Saidun Najabi, sai idan Boka Kalkir ya zazzaro, zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, hankalinsa ya matuƙar tashi fiye da tsammani. Take zufa ta fara keto masa, domin babu abin da ya fara faɗo masa a rai face tunawa da yadda ya fuskanci ƙalubale a yayin da ya jarraba binciken abin da ya jawo wannan al'amari tun jiya da guguwar nan mai duhu ta faru, domin ƙoƙarinsa na gano musabbabin matsalar ma kawai sai da ya rasa da yawa daga cikin kayan surƙullen suka lalace. Babbar matsalarsa a nan ita ce matuƙar sarki ya buƙaci binciko dalilin faruwar lamarin da kuma yadda matansa suka ɓace, to ya tabbata dole matsala ta auku, domin a nan ba zai taɓa yin nasara ba. Tsoronsa na biyu kuma shine yana gudun kada shugaban masanan ya gano matsalar, matsayinsa da darajarsa su sami raguwa a wajen sarki, tun da dama sarkin ba mutum ne mai matuƙar son tu'ammali da bokaye ba, kawai sai dai dole. Nan da nan ya fara tunanin hanyar da zai bullowa da sarkin, ko da ƙarya ce, idan har ya buƙaci hakan. A ɓangaren Marisu kuwa babu wani abu a ransa face gyara zama da ya yi yana sauraron abin da sarkin zai faɗa musu na gaba. Kuma a can cikin zuciyarsa, banda fatan ya kasance shine wanda zai yi nasarar biya wa sarki buƙatarsa, babu abin da yake, domin ya san hakan na faruwa zai kasance na hannun daman sarki, saɓanin yadda bokayen suka samu dama mai yawan gaske tun bayan da mahaifin Sarki Saidan Najabi ya tarwatsa duk wata dama da suke da ita a ƙasar sanadiyar makircin da Boka da Nakir ya yi. Shin menene abin da Sarki Saidan Najabi zai faɗa na gaba? In tsakanin Boka Kalkil da Marisu wane ne zai yi nasara wajen biya a sarki buƙatar sa? Ina kuma matan Sarki Saidan Najabi suke, kuma wa ya ɗauke su, akan kuma wani dalili? Me yasa Boka Dalkir tsafinsa ya kasa gano matsalar? Ina labarin Sarki Barun Najagari, sarkin da burinsa a duniya rusa mulkin Sarki Saidin Najabi, amma 'yan sarki suka gagare shi? Wai shin har yanzu yana kan bakansa ko ya haƙura? Bayan an gano inda iyayen jaruman 'ya'yan Sarki Saidin Najabi suke, mai zai faru daga ƙarshe? Shin ka fahimci menene ma'anar tafiyar ceto? Mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin amsar waɗannan tambayoyi. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.